Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da fara saduwa a cikin tare da ni mai muku karatu Musa Muhammad Sani a cikin littafin Auren Babban Mutum wanda Ummi Muktar ta wallafa. Iyayen tsaye suke a kanta kamar za su cinye ta ɗanya saboda tsabar faɗan da suke mata. Yi tsakani da Allah, mai aibin Alhaji Sa'id da har zaki ce ba kya son sa? Mijin da kowace mace za ta yi burin aurensa, ga kyau ga kuɗi. Kawai don Allah ya sa ya kasance sa'an babanki sai ki ce ba kya son sa. Mahaifin ne ya yi saurin tafe magana da cewa, ka ji zancen banza. Za ki dinga yawo da shi ne? Ke saurare ni, aure ba fashi, jibi idan Allah ya kai mu, in ya so ki haɗi zuciya ki mutu. Larai, na gane yarinyar nan, rufin asirin da Allah ya aiko mana da shi, shi take wa baƙin ciki. Dan ubanki, kamar ba mu muka haife ki ba. Dubi yadda ya sai mana ƙaton gida, ga mota ya bani, ga shaguna da ya bani har guda biyu, ga uban maƙudan kuɗi koyaushe akan hanya. Amma a ce Zara ki rasa waɗanda za ki wa baƙin ciki sai iyayenki. Zara wacce ake wa faɗa ta kifa kanta da jikin gado sai kuka take yi na takaici. Da iyayen nata suka kasance masu kwaɗayin abin duniya. Ta ya ma za a yi yarinya 'yar shekara 17 za a ba ta ɗan shekara 49 don ya kasance mai kuɗi? Ta share hawayenta tana mai goge fuskarta wacce ta yi ja saboda tsabar kuka. Malam Hadi ne ya sunkuyo kusa da Zara, murya ƙasa-ƙasa ya ce, haba, haba 'yata, tunda muke baki taɓa bijire mana ba abin da muke yi miki, sai akan wannan mun baki zaɓi da ki kawo wanda kike so. Kin ce ya yi tafiya, kuma idan an buga lambar wayarsa ba ta shiga. Ga wanda ya fito da ƙarfinsa zai aure ki. To Zara, za mu yi miki abin da ba kya so ne? Ko kuma Zara, za mu so miki abin da ba kya so ne? Ko kuma so kike mu saka ki a gaban mu riƙa kallon ki kamar TV? Girgiza ta kai ta yi alamun a'a. Nan ya murmushi ya ce, to yadda ba za mu saki a gaban mu riƙa kallo ba, kamata ya yi mun miki zaɓi, ki ce ba haka ba. Larai ce ta sunkuyo ta dafa kafaɗarta ta ce, haƙuri ‘yata, mun hango miki darar da ke baki hango ba. Kwata-kwata ke ba za ki taɓa iya hango abin da za mu hango miki ba. Suka lallashe ta, ita ko Zara in banda sharar ƙwalla ba abin da take yi. Wanda daga ƙarshe ta ce ta yarda in dai hakan zai saka su a farin ciki. Nan gaba ɗaya suka rungume ta, suna ta murna suna ta sa mata albarka. Kwance ta yi a ɗakinta, ta yi rubda ciki, idonta ya yi ja sosai saboda kukan da take yi. Wayar ta ɗauko ƙira iPhone 7 ta yi dialing ɗin wata namba. Cikin kuka take magana, Aisha ya zan yi, Aisha ya zan yi, Aisha ki faɗa min. Sai kuma kuka mai tsuma zuciya. Salati Aisha ta yi ta ce, ki yi haƙuri, ga nan zuwa gidan yanzu. Ajiye wayar ta yi ta ci gaba da kukanta. Da ke ba su da nisa, cikin minti 10 ta ƙaraso gidan. A tsakar gida ta tadda Larai wacce ke a zaune tana ta shan farfesun kaji. Wani kallo ta yi wa Aisha na rashin kirki. Cikin ladabi ko Aisha ta ce, Umma ina yini? Fuska a ɗaure ta amsa. Aisha ta ciki tana mamaki. Tana mamakin sauyawar da Umman Zara ta yi. Tun da ‘yarsu ta haɗu da mai kuɗi take ɗaga mata kai. Nan ta ciki Umman Zara ta bi ta da wani shegen kallo ta ce, wallahi ba za ta yiwu ba. Da an yi aurenta sai na raba Zara da wannan ‘yar matsiyaciyar saboda kada ta goga mata talauci. Zara na kwance Aisha ta shigo. Da sauri Zara ta tashi ta gudu ta rungume Aisha tana kuka. Subhanallahi Zara, dan Allah ki bar wannan kukan. Na san ba zai wuce akan auren nan ba. Ki yi haƙuri, ba yadda za ki yi. Haka Allah ya tsara. Fuska tab da hawaye Zara ta ɗago kai Suna fuskantar junansu. Ta ce, "Aisha, ta ya zan auri babban mutum? Ni fa yarinya ce. Babu wani so ko ƙauna a zuciyata game da shi. Ballantana a zo ƙauna maganar shauƙi ta auratayya. Na yi yaya da shi?" Haba Aisha, yaro yaro sai yarinya, ni wallahi an cuce ni. Ta yi magana tana mai kwantar da kanta a cinyar Aisha. Aisha ta yi ajiyar zuciya ta shafa kanta ta ce, "Babu yadda zaki, tunda suka ce shi zaki aura. Kawai ki yi haƙuri, ba ki san abin da Allah yake nufi da ke a hakan ba." Nan ta ɗago kan cikin sauri ta ce, "A'a Aisha, ban hango alkhairi a cikin auren nan ba, sai ma tashin hankali." "A'a, don't say that," cewar Aisha, "ai sanin gaibu sai Allah," Aisha take gaya mata. "Batun shauƙi kuma, wallahi wasu manyan sun fi yara iya soyayya." Zara ta ce, "Au, haka zaki ce?" Nan ta kama wani kukan da ƙyar Aisha ta yi ta lallashinta akan cewar sanadiyyar biyayyar da ta yi wa mahaifan nata sai Allah ya sa abin ya zame mata alkhairi. Hira suka ɗan yi wanda kusan rabi akan auren ne, wanda Zara take cewa ita ba abin da za ta yi na harkar biki. Misalin ƙarfe 5 na yamma, gidan ya cika da baƙi 'yan biki waɗanda suka zo daga ƙauye. Sun zo ne daga ƙauyensu, wato can dangin mahaifin Zara. Har yanzu tana ɗaki, wani ciwon kai ne ke neman kama ta. Hayaniyar da ta ji ta yi yawa ne ya sa ta leƙo ta windo. Nan ta ga mutane da yawa a farfajiyar gidan, sai farin ciki ake. Wani guntun tsaki ta yi, ta koma ta kwanta tana cewa, "Duk akan auren babban mutum kuke zumuɗi, aikin banza." Ji ta ana cewa, "Ina amarya take? Ko ta tafi gyaran jiki ne?" Larai ta ce, "Wallahi tana ciki, ina ga bacci take yi." Ke ni kun tuna min ma. Ya kamata da a ce ta yi gyaran jiki, wallahi shaf na manta. Wata wacce ake kira da Maryam ta ce, "Ai kin yi sakaci, za ki kai yarinya gidan kishiya a ce ba za ki gyara ta ba." Larai ta yi dariya ta ce, "Ai gidan kowa daban, ba abin da zai haɗa su, amma duk da haka zan gyara ta, duk da lokaci ya ƙure." Su biyu suka miƙe suka nufi ɗakin Zara. Tana jin tafiyarsu ta yi saurin kwanciya, a zuwan bacci take. Da sallama suka shigo, Baba Maryam ta ce, "Ai ko bacci take, ya na ga idonta ya kumbura, ko dai ba ta da lafiya?" Ɗayar ta ce, "Gashi ta rame sosai, Larai, me ke damunta? Me ke damun 'yan nan kwa Larai?" Larai ta yi saurin cewa, "Wallahi zazzaɓi ke damunta, amma ai ba za a fasa auren ba saboda wannan." Baba Maryam ce ta ce, "Ya kamata mu tashe ta." Tashinta suka yi, ta buɗe ido a hankali kamar mai bacci. Cikin nutsuwa ta gaida su, jikinta duk a sanyaye kamar wacce ruwa ya ci. "Lafiya lau Zara, kin ci abinci kuwa?" Cewar Baba Maryam. Kai ta girgiza alamar bata ci ba. "A maza Larai, ɗauko mata, amarya ba cin abinci, me aka yi a kanki aka kenan?" Ta gefen ido Larai ta kalle ta gami da galla mata harara, wacce ya sa Zara sauri ƙasa ta yi da kanta saboda ba ta son masa da ido da Baba Larai. Abinci aka kawo mata, sai dai ta kasa ci domin ji take kamar maɗaciya take ci. Spoon uku ta yi ta ajiye, ta ce ta ƙoshi. Ba yadda ba su yi ba, amma ta kasa ci. "Ku ƙyale ta, za ta ci anjima. Za ta ci anjima ne, dama haka cin abincinta yake a tsitsinke." Su Baba Maryam ne suka ce ta tashi ta gyara, ta tashi ta kikkintsa ta gyara, ta je gidan su ƙawarta su tafi gyaran jiki. Wani baƙin ciki ne ya zo mata, wai ita wane irin gyaran jiki za ta yi wa wani tsoho? Fita suka yi daga cikin ɗakin.
Yayin da suka ta yi saurin fitowa. Larai ce a baya ta jiyo ta ce, wallahi idan kika sake kowa ya fuskanci ba son auren nan kike ba, sai na ɓata miki, sai na ɓata miki rai. Ke ban ƙi ma na tsine miki ba, tunda ba ƙaunata kike ba, ba arziki na binki kina guje masa. 50,000 ta wurga mata ta ce, gashi nan daga cikin kuɗin da Alhaji Sa'ad ya bayar domin ki gyara jikinki. Kin san 150,000 ya ba da, to na san wannan za su ishe ki. Da kallo Zara ta bi ta yayin da Larai ta ficewarta. Kuka Zara ta sa har da shure-shure. Ta saka kuka sosai Zara tana ta shure-shure har da shure-shuren kafa tana cewa an cuce ta. Wanka ta yi ta saka riga da siket na atamfa sai hijab, ko kwalliya ba ta yi ba. Ta zo ta fice daga gidan, babu wanda ta gani saboda duk suna ɗayan ɓangaren. Tafiya take amma kamar ba ta yi, saboda yanayin takunta shine zai tabbatar maka akwai abin da ke damunta. Wata majalisar samari ta zo wucewa ta wajen majalisar samarin. Suna ganin ta suka hau nuna ta, "Oh, ka ganta nan, yarinyar da ita za ta auri wani tsoho za ta aura sa'an babanta." Ɗayan yayi dariya ya ce, "I mana, ai ka san an ce kuɗi hana magana. Idan kana da shi Balarabiya za ka iya aura." Ɗayan ya ce, "Kai, kwaɗayi ne, kwaɗayi ma bai ba." Suka kwashe da dariya.
Da gudu ta wuce su tana kuka, ta faɗa gidan su Aisha. Aisha na tsakar gida, ummanta ba ta nan. Da sauri ta tasa kanta kan kafar Aisha tana kuka. Aisha ta ɗago ta ta ce, "Menene Zara? Don Allah ki daina sa kanki a damuwa, kada wani ciwon ya kama ki." Zara cikin kuka ta ce, "Kowa ma ya san auren kwaɗayi za a min. Aisha, ya ba zan yi kuka ba?" Nan ta yi ta ba ta haƙuri akan komai mai wucewa ne. Kuɗin da ummanta ta bata ta fito da su. Aisha ta dubi kuɗin ta ce, "Wannan fa?" Hawaye Zara ta goge ta ce, "Gyaran jiki zan zani, ko me zan gyara oho." Yar dariya Aisha ta yi ta ce, "A bari mu tashi mu je a fara yau, dan daga yau sai gobe, kada lokaci ya ƙure. Duk da ma kin ga lokaci ya ƙure." Harara Zara ta watsa mata ta ce, "Malama, ba inda zani wallahi. Na fito ne dama kawai don kar a ce ban fito ba." Kallon ta Aisha ta yi ta ce, "Aiki ko ba gyara, wallahi kyakkyawa ce. Ko baki kwalliya ba, kullum ƙara kyau kike. Musamman ma yanzu da kika samu wannan Alhaji. Irin cimar da yake kawo muku, gaba ɗaya kin koma kamar wata shuwa Arab. Ga rayuwa da ta sauya muku. Kun koma kamar dama can masu kuɗi ne, don haka ki gode wa Allah." Zara bata ce komai ba, sai daga can ta ce, "Kawai ni kurkum zan kaɗa na shafa a jikina da fuskana, shine zai sa a gani kamar na je." Dariya suka yi, Aisha ta ce, "Kin kawo shawara." Nan suka haɗa madara da kurkum da lemon tsami da suka matsa a ciki, wanda suka matsa a cikin kurkum ɗin da suka haɗa. Suka shafa gaba ɗayansu a jikinsu da fuskarsu. Sai da ya yi kamar minti 20 sannan suka wanke. Wani suka haɗa daban, kurkum ne da manja, shi ma suka shafa, daga baya suka wanke. Sosai Zara ta ƙara haske, dama can fara ce sol, ga ta da gashi, ga hanci, ga ido fari sal kamar madara. Ba doguwa ba ce Zara, kuma ba za ka saka ta a sahun gajeru ba. Tana da jiki mai kyau, Allah ya ba ta ƙira mai kyau. Irin ƙira da duk wani maza ya kalla sai hankalinsa ya karkata. Sai ɗan ƙaramin bakinta wanda duk a sa'in da ta yi magana yakan burge mai kallo. Aisha shakulat ce, tana da kyau daidai azanci.
Aisha kallon Zara ta yi ta ce, saura abu ɗaya. Ta ce, me kenan? Aisha ta ce, baki lalle a jiki ba. Duk da na san jikinki dama can mai laushi ne, gashi nan ko a ido ana kalla. Tsaki ta yi ta ce, ba zan ba. Dariya Aisha ta yi ta ce, wallahi sai kin yi. Idan ba haka ba a ramko ki ba inda kika je. Zara ta ce, kuma fa haka ne. Lallen suka sa a tasa nan ma shi ma suka haɗa shi da kurkum. Suka juya shi, suka ɗora shi a wuta ya kamar minti 2 ya tafasa. Suka sauke shi, suka saka masa man zaitun, sannan suka shafa a jiki. Ruwa mai ɗumi Aisha ta ɗora, Zara ta fara shiga wanka. Bayan ta fito Aisha ta shiga. Umman Aisha ce ta dawo suka gaisa da Zara, tana tsokanar ta, amarya kin sha ƙanshi. Nan Zara ta ce, za mu tafi gida tare da Aisha da Allah saboda ta taya ni kwana. Ta ce, ba komai ku je, Allah ya muku albarka. A hanya Aisha ta ce, kin ga yadda kika ƙara haske kamar gyaran jikin gaske kika ji. Yar dariya suka yi. Nan Zara ta ɗauko 30,000 daga cikin kuɗin da aka fata na gyaran jiki ta ba wa Aisha. Aisha ta ce, me zan yi da wannan? Zara ta ce, ba ke kika yi min gyaran jiki ba? Cewar Aisha, ai ni ban taɓa riƙe irin wannan kuɗi ba. Ko ummata ba ta da wannan kuɗi. Zara ta ce, shi ya sa na baki, kuma umma ma zan bata nata. Kin ga ko jari ne kwada tunda mahaifinki ya rasu. Rungume juna suka yi, Aisha tana kuka ta yi mata godiya. Suna shiga gidan kai tsaye ɗakin Zara suka wuce, don ita ba ta so ma kowa ya ganta a lokacin. Suna shiga ɗaki zama suka yi a kujerun da ke ɗakin suna kallon juna gami da murmushi. Aisha ta ce, Allah ya sa, Allah ya sa dai kada Umma ta gane ba mu je ba. Zara ta cire hijab gami da warware gashinta dogo wanda ya zubo mata har kafaɗa. Aisha ta ce, kar ki damu, ba za ta gane ba. Wata jaka ta ɗauko da ke cikin durowa ta zuge zip ɗin jakar, kuɗi ne fal a ciki, za su kai kimanin 350,000. Aisha ta zare ido ta ce, ke wannan kuɗin fa? Wani kuɗin guntun murmushi Zara ta yi gami da yin tagumi ta ce, za ki ɗauki dukkansu ki kai wa ummanki. Aisha ta ce, wa rufa min asiri, ai in aka kama ni ga wannan kuɗi sai a zata mutum na sayar na same su. Dariya Zara ta yi, wacce rabon da ta yi irin wannan murmushi mai haɗe da dariya har ta manta, domin yanzu baƙin ciki ne ya lulluɓe ta a zuciya gami da auren nan. Ta ce, oke, ni zan kai mata. Ni zan ɗauka na kai mata da kaina, amma ko kin manta mutumin nan ɗan siyasa ne, yana ɗaya daga cikin masu baiwa shugaban ƙasa shawara. Aisha ta gaɗa kai ta ce, haka ne. Zara ta ce, to su kuɗi ba wani abu ba ne a wajensu. Haka ke ma ki cir naki rabo domin kuwa kuɗinmu ne. Dariya suka yi. Aisha ta ce, gaskiya za ki ji daɗin ki ‘yan nan, wannan idan kika yi wata ɗaya na zo gidanki wallahi zan iya gane ki kuwa. Duka Zara ta kai mata ta ce, i saboda kin san ai zan zama kamar dodo ko? Nan Aisha ta ce, no, ba haka nake nufi ba, ma'ana za ki canja ne ki zama kamar ba ke ba hajiyata. Suna cikin magana Larai ta shigo, kafin ta yi magana sai ta ga Zara ta ƙara haske da kyau. Fuska a sake ta ce, kai masha Allah, kin ganki kuwa? Na gode miki ‘yata, ai shi ma alhajin ya ganki da kyau. Motsa baki Zara ta yi alamun tana ƙunƙuni domin ta tsani ta ji an mata maganar wani Alhaji Sa'id. Nan ta juya kan Aisha ta yi mata wani kallo na raini ta ce, au, ke ma gyaran jikin kika yi? Cikin sanyin murya Aisha ta ce, i umma.
Baki Larai ta taɓe, ta kalli Zara fuska a tamke, ta ce, kina ji na? Gara ki ƙara gogewa da wayewa, domin nan gaba kaɗan za ki fara mu'amala da matan masu kuɗi, gogaggun mata 'yan siyasa. To kar ki tsaya wasa, na gaya miki. Za ta fita kenan ta ƙara juyowa ta harari Aisha kaɗan ta ce, ni yaye ne yaye ne, ba na so ki riƙa yaye yaye. Kowa ya tsaya iya matsayinsa. Daga haka ta yi waje tana masu rufo musu ƙofa. Zara kallon Aisha ta yi ta ce, "Please ki yi haƙuri don Allah, na san da ke take, ta manta cewa mu ma da haka muke, ba mu da komai, mu ma da talakawa ne." Murmushi Aisha ta ƙaƙaro ta ce, ke kin ji ki, wa ya gaya miki da ni take? Kawai fa tana miki bayani ne, idan kin yi aure ke ma za ki shiga a dama da ke. Zara ta ce da Aisha, ke dai kawai kin waske ne, amma don Allah ki yi haƙuri. Don Allah me haka, ba na so na faɗa miki ba. Faɗar Aisha. Yauwa, wai wane kayan za ki saka ne ran ɗaurin aure? Anya ma kin yi gayya? Na ga ba ƙawarki ko ɗaya da kika gayyata. Baki ta taɓe ta ce, Aisha, don Allah don Annabi idan kina son farin ciki na, ki daina yi min maganar komai akan auren nan don Allah. Tsaye Aisha ta miƙe tana mai shirin shiga toilet. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai a dakace mu a shiri na gaba. Sai an jima, mun gode. Kada dai a manta a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa.